Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 30. Ga mamakinsa sai ta yi guntun murmushi sannan ta ce, kai ma kana da shi, gashi ka yarda da ni? For how long? Ya tambaya. Tun yaushe na san ki Safina, amma sai yanzu zuciyata ta bani damar kula ki. Sai ta sake yin wani murmushin sannan ta sunkuya da kanta. Aliyu ya ci gaba da kallonta, wani abu na yin nauyi a ƙirjinsa. Ya san akalla ya gaya mata gaskiya, amma kuma bai gaya mata gaskiyar abin da ta tambaya ɗin ba. Me yasa ya ce zai aure ta? Me yasa ya ajiye komai rana tsaka ya zo ya ce zai aure ta? Ba ma wannan ba. Ta san ta sigar da yake shirin auren nata a yanzu? Anya ko ba da gaske yana shirin haifar da wata matsala da za ta zama wani abu a nan gaba ba, kamar yadda lissafinsa ke nuna masa? Muhammad ya fito daga cikin shagon da ya je siyayya. A hannunsa ledoji ne manya guda biyu, sai kuma wani ma'aikacin shagon da ke biye da shi riƙe da wasu ledojin. Suka ƙarasa jikin motarsa, ya buɗe baya suka zuba ledojin. Sannan ya ƙara yi wa ma'aikacin godiya kafin ya juya ya fita. Wayarsa ta yi ƙara a cikin aljihunsa, yana ɗauko ya ga sunan da ya saving namba Aliyu da ita, da murmushinsa ya kara a kunne. Likita bokan Turai, ba kwa so a mutu, ba kwa so a zauna lafiya. Ya faɗa da murmushi yana jingina da jikin motar tasa. Kuma maimakon ya biye masa kawai sai ya tsinci muryarsa a cikin kunnensa. Muhammad, zan shigo Kebbi gobe. Sai ya miƙe tsaye sosai. Me ka ce? Zan shigo Kebbi wajenka gobe. Akwai magana mai muhimmanci da nake son mu tattauna. Amma dan Allah kar ka bari mataka ta sani. Ruwan da ke cikin bakin Muhammad ne ya fallatso ya tarwatse akan ɗan ƙaramin teburin da ke gabansa. Sannan bayan haka ya wata irin ƙwarewa da sai da ya saka shi miƙewa tsaye a lokaci guda. Ko daga inda Aliyu ke tsaye a gaban madubin ɗakin hotel ɗin da suke, ya juyo ya kalle shi, fuskarsa ɗauke da mamaki, yayin da yake riƙe da ɗan ƙaramin towel ɗin da yake goge fuskarsa da kuma bayan wuyansa. Fitowarsa kenan daga wanka bayan isowarsa cikin garin Kebbi, tare da Muhammad ɗin suka taho tun daga airport, don tun kafin jirgin ya sauka yake can yake jiransa. A cewarsa ya ƙago ya ji me zai kawo shi har Kebbi wajensa, don tun kafin ya ƙaraso Abuja da ya hau jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja ya dame shi da kiran waya, sai kawai ya kashe wayar tasa gaba ɗaya. Sai da ya zo har Abuja ya gama duk abin da zai yi na jirgin da zai hau tukunna ya kunna ta, ya ce masa yanzu jirginsa zai tashi. A yadda ya gaya masa tsakanin gidansa da airport ɗin cikin birnin Kebbi tafiya ce mai nisa, amma tun kafin jirgin nasa ya sauka yake tsaye yana jiransa. Haka ya ta ɗaure kansa har suka shigo cikin gari suka samu wannan guest inn ɗin. Kuma bai gaya masa komai ba, sai yanzu bayan da ya fito daga wankan yake ta sauraron magiyarsa na cewar ya taimaka ya gaya masa abin da ke tafe da shi kafin zuciyarsa ta buga. Muhammad, aure nake sanyi. Magana da ya fara da ita kenan wadda ta sa Muhammad ɗin ƙwarewa da ruwan da yake sha. Ya juyo ya kalle shi, sannan ya matsa wajen wata 'yar jaka goyonsa da ya zo da ita, ya buɗe ya ɗauko ta light blue t-shirt a ciki ya sa. Bai ɓalle maɓallinta ko guda ba, ya bar ta a buɗe kawai. Sannan ya zagayo wajen Muhammad ɗin ya zauna daga bakin gado yana kallonsa. Wa za ka aura Aliyu? Muhammad ɗin ya tambaya, har yanzu yana faman gyaran muryarsa daga ƙwarewar da ya yi. Ya riga ya daɗe da gane iya hira da Aliyu. Baya son wata kwana-kwana a zance ko dogon bayani. Duk abin da za a tattauna kawai a yi shi kai tsaye a wuce wurin. Aliyu yana kallon sai ya ce, Safina, ‘yar uwar matarka, shi yasa na ce kar ka gaya mata zuwa na. Muhammad ya gyaɗa kansa. Wannan ban yi mamaki ba, amma me kake yawan gaya min ko da yaushe? Cewa ba za ka yi aure ba, babu shi a tsarinka. Abin da ya faru da kai a baya kuma menene da ban sani ba, ba zai taɓa bari kai aure ba. To me ya faru yanzu? Aliyu bai ce komai ba, sai ya dafa tafukan hannayensa kawai akan fuskarsa alamun tunani. Na san ba ƙaramin abu ne zai canza wannan ra'ayin naka ba Aliyu. Ba ƙaramin abu ne zai sa a lokaci guda ka ce min za ka yi aure. Muhammad ɗin ya ƙara faɗa, kuma yana iya jin yadda Aliyu ya yi wata guntuwa a jiya zuciya, alamun kuma me yake shirin fitowa daga bakinsa mai nauyi ne, kafin ya cire hannayensa daga fuskarsa. Ba auren gaske zan yi ba Muhammad, kawai zan auri yarinyar ne na zuwa wani lokaci. Idan na daidaita abubuwan da suka saka na aurenta, sai in rabu da ita gaba ɗaya. Shi yasa na zo mu yi magana yadda zan samu mutanen da zan gabatar wa iyayenta a matsayin nawa iyayen, da ma duk yadda zan bullo al'amarin auren a wajenta da kuma danginta.
Wannan karan Muhammad ya tabbatar da a ce akwai wani ruwan a bakinsa, to tabbas idan ya ƙware shi, ƙwarewar za ta tafi har cikin zuciyarsa ne ta tsayar da ita. Wataƙila sai Aliyu ya yi tiyatar da zai buɗe ƙirjinsa ya bubbuga zuciyar tasa, sannan ya iya dawo da ita daidai cikin hayyacinsa. Gashi dai Hausa ce gaba ɗaya abin da ya faɗa ɗin, amma daidai da kalma guda bai gane ba, balle har ya fahimta. Kuma yadda ya ci gaba da tsira masa ido ya tabbatar masa da bai fahimta ɗin ba. Kafin ya girgiza kai ce, da ni ne likitan nan Aliyu, jinin ka zan fara auna yanzu in ga ko ka fara shaye-shaye ne ban sani ba. Kuma maimakon ya ga yayi murmushi ko makamancin haka, sai kawai ya taso daga inda yake dawo kusa da shi, ƙarshen kujerar da yake zaune. Na san mataka tana gaya maka Tahir a lissafin mutanen gidansu ko? Muhammad ya gyaɗa kansa. Ƙwarai na san yayanta Tahir. To ina son ka saurare ni da kyau, don duk wannan abin daga kansa ya fara. Kuma daga haka ya shiga zayyane masa komai dalla-dalla, labarin tun daga farko har ƙarshe, tun daga ranar haɗuwarsa ta farko da Malo da yadda ya gano waye Tahir ta hanyarsa. Wani irin mutum ne shi, sannan kuma babban abu mamakin yadda ya ci karo da manufar da yake shirin cimma a kan Safina da shi ma ya santa. Muhammad bai katse shi ba ko da sau ɗaya, yana sauraron komai ne dalla-dalla yayin da kowace kalma ta bayanin Aliyu ke ma'ana a cikin kansa. Don irin wannan kes ɗin a yanzu wani abu ne da ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Sosai mutane na yin basaja zama cikin mutane lafiya har ma da yin wasu sana'o'i da ake ɗauka a matsayin silar arzikinsu. Alhalin a ƙarƙashin ƙasa akwai wasu miyagun ɗabi'u da suke aikatawa wanda su ne silar samun kuɗinsu. Don haka idan akwai wani sabon abu da ya ji a wannan labarin shine kamar yadda ya fahimci cewa Tahir ɗin ba wai samun kuɗi ne kawai burinsa ba, har da fansar iyayensa da yake son ɗauka a kan Safina. Malo yana bani dukkan bayani, amma kawai na saka raina cewa ba komai yake gaya min ba. Saboda haka dukkanin matakin da zan ɗauka akan Tahir yanzu zai iya zama na ɓata al'amarin ne kawai, ya gano abin da nake shiri a kansa, ya kuma ci galabata. Tunda a wajen Safina da iyayenta ni ne baƙo, ko ita ta fahimce ni, iyayenta ba za su taɓa yarda da ni a kansa ba, don shi suka sani, shi suka san halayyarsa, suka yarda da shi kuma suke tunanin ba wa ‘yarsu ma. Sannan a halin yanzu ma ba ni da wani isasshen abin da zan iya kama Tahir da shi ko a wajen hukuma banda maganganun Malo. Da haka na yanke shawarar cewa tunkara Tahir ba ita ce mafita ba a yanzu. Idan na fara tseratar da Safina daga hannunsa, na san ba zai fasa bibiyar ta ba. Daga haka sai na mai da hankali wajen yadda zan kawo ƙarshen manufar tasa, tunda duk motsin da zai yi a kanta zan sani, tunda tana kusa da ni. Muhammad ya gyaɗa kansa. To amma ‘yar uwarta fa, baka tunanin idan ya rasa ta zai iya koma kan ‘yar uwarta? Ina da Malo, ko yaya ne Malo zai bani hint akan abin da yake yi. Sai in san ta inda zan sake bullo masa ta wannan sigar. Amma yanzu Safina ce a gabansa da kuma tsarinsa, don haka da ita zan fara. Muhammad ya sake gyaɗa kansa sosai alamun ya fahimce shi. Sannan ya ce, wataƙila da ka ce aikin 'yan sanda ma za ka yi Aliyu, da yanzu ban san wani mukami za ka tsaya ba. This is brilliant. Wallahi ba kowa ne zai iya irin wannan tunanin mafitar ba. Sai kuma ya ƙara da cewa, amma Aliyu, wani hanzari ba gudu ba. Duk wannan abin da ka faɗa hanya ce mai ɓillewa da za ta saka ka samu abin da kake so. Abu ɗaya kawai nake ji, shine wannan zancen auren. Aure is something big, bigger and complicated than you think. Kamar yadda baka da iko da rayuwarka, haka baka da iko da duk abin da zai zo maka da shi. Aliyu ya kalle shi sosai. Na sani, amma ban gane me kake nufi ba. Ina nufin auren da zaka yi da yarinya ba kamar aikin da kuke yi tare ba ne. Dole akwai wasu abubuwa da ba za ka iya controlling ba. Muhammad, bayan ƙoƙarin kare Safina da zan yi, na san zuciyata tana da interest a kanta. So ba zan taɓa yin wani abu ba da na san zai iya haifar mata da matsala. Muhammad ya gyaɗa kansa yana ɗan dukan teburin da ke gabansa. That is the main problem ai Aliyu. Wannan san da kake mata shine babban matsala. Shine abin da nake faɗa. Yanzu kana tunanin zaka iya zaman aure da ita ne don kare ta daga Tahir, kamar yadda kake tsarawa. Amma kuma a zaman da za ku yi, kana tsara yadda zaka kare ta daga soyayyar taka? Aliyu ya ci gaba da kallonsa kafin ya girgiza kansa. Ban gane me kake nufi ba. Muhammad ya girgiza kansa tare da yin ajiyar zuciya. Ina nufin wannan soyayya da kake mata Aliyu, za ta iya tarwatsa ta fiye da abin da kake tunanin Tahir zai iya mata. Kuma ba ita kaɗai ba, wataƙila har da kai za ta tarwatsa gaba ɗaya. Ƙarfe 7 na dare. Safina na zaune kan wata 'yar kujera mai tsawo daga kicin ɗin ƙasa, idanunta na kallon wutar gas ɗin da ke ci, inda ta ɗora wata 'yar butar shayi tana jiran ta tafasa. Tunda ta fara ɗanɗana kayan shayin sirrin tsirrai, ya yi mata daɗi, shi kenan a kwana biyun nan sai shan shayin ya zame mata jiki.
Musamman da daddare, tunda yawanci da sassafen nan idan za ta fita ba tsayawa take ta karya ba, kuma idan ta dafa ɗin tare da Gogo suke shan abinsu. Ukti ce kawai da bata damu da shayi ba, bata sha sai ta ga dama. To yau da yawa ma za ta zuba ruwan, dan kawu Suleiman ma yana nan, kuma da ya ga za ta sauko ce shi ma a dafa da shi. Daga inda take zaune tana jin karabniyar su iya Nana da ke can tsakar gidan suna tuƙa tuwon dare a murhun itace. Dan da kawu Abuja ya bajinta saka sola a gidan, shikenan hirar dare ta daɗa kankama. Su iya Nana sai su kai 12 a tsakar gidan nan suna hira. Dan da duk ɗakunansu ba a saka fankokin sola ba, an ce sai daga baya tukunna. Idanunta na kallon wutan gas ɗin, kunnenta na jiyo su iya Nana. Amma kuma tunaninta da duk hankalinta baya wajen. Yana can wajen yawon lissafin rayuwarta da ma inda abubuwa suke shirin kaita. Ta san cewa tun daga wannan kiran da kawu babba ya mata, ta samu sauƙin abubuwa sosai yanzu a gabanta. Don ko kallon Tahir ta yi, idan ta tuna cewa kawu babba ya bata zaɓin ta kawo wani bayan shi, sai ta ji sauƙi a ranta sosai. Musamman da bayan kawu babban ya zo har wajen Gogo suka sake tattauna batun, cewa ta kwantar da hankalinta, duk rintsi a cikin shekarar nan za su auren mata da ita. Da haka idan tana da wata damuwa a yanzu to ba ta Tahir ba ce. Sai ta Aliyun da ke ƙoƙarin susuta tunaninta da abubuwan da har yanzu take tantama a cikin kanta. Yadda a lokaci guda ya jiyo da hankalinsa kanta kuma yake amfani da dukkanin effort ɗinsa wajen ganin ta yarda da shi. Idan ta ɗauko wannan kokonta, ta haɗa da irin maganganun da take ji a wajen sauran ma'aikatan da suke aiki game da halayyar wasu likitoci, sai ta kasa gane idan za ta saka Aliyu a cikin wannan layi ne ko a'a. Musamman a yanzu da ya ce wai yana son alaƙarsa ta zama sirri, kar ta bayyana ta ga kowa. Sai ta kasa gane idan har ta ce ta yarda da shi, ba ta yi kuskure ba kuwa? Ba za ta jawo kanta abin da za ta zo ta yi da na sani ba? To amma ai cewa ya ta kai shi wajen magabatanta duk lokacin da ta ji zuciyarta ta gama amincewa da shi. Ba wani abu ya ce zai yi mata daban ba. To amma kuma sai ta tuno maganganun da ya gaya mata jiya a waya. "Ina son in san abubuwa da yawa game da ke, Safina," ya faɗa muryarsa a hankali a cikin kunnenta. "Kamar me?" Ta tambaye shi tana saurare. "Kamar yadda kike tashi daga bacci. Ina son wata ranar safe in buɗe ido na in ganki a kusa da ni. Maybe yadda gashinki zai hargitse saboda bacci da kika yi, baki ko buɗe idanunki ba. Sannan yadda muryarki za ta fito da yanayin bacci." Ya yi shiru kaɗan, sannan ya faɗa abin da tunawa da ta yi kaɗai a yanzu sai da ta sa zuciyarta ta yi wani abu da bata san shi ba. "I will love to kiss you good morning in that situation, Safina." Ta rintse idanunta da ƙarfi a yanzu kaɗai da take tuno haka, yayin da kwakwalwarta ta yi ƙoƙarin lalubo wata hirar da su Zuhura suka yi a wani lokaci can baya. Wallahi ba irin maganganun da likitan nan bai hura a kunnen yarinyar nan ba. Duk wanda zai gaya mata ta yi hankali da shi ma sai ta ce wai baya son ta, ta fara gaba da shi. Sai da ta gama yarda da mutumin nan tsab, ta tabbatar wa kanta cewa aurenta zai yi, sannan ya yaudare ta ya cimma manufarsa ya keta mata haddi, sannan kuma ya rabu da ita. "To ta ya kuka sani?" Nabila ta tambaya lokaci guda da Zuhuran ta rufe bakinta. "Ita ta faɗa da bakinta. Ke kin ga haukar da ta dinga yi ne tana bin sa daga baya ya aure ta ya mai da ita wata shashasha? Yadda kika san a duniya bai taɓa ma sanin mai kamata ba. Shi ne take faɗa a ƙawayenta da bakinta wai ya cuce ta ya gama da ita. Ita yanzu ba za ta iya aure ya yarda da ita." "Yadda kuwa ai babu ita," cewar Hajara, sannan ta ci gaba. "Ni tun muna makaranta ake faɗa ai, rabin likitoci maza 'yan iskan kansu ne. Matan da suka faɗa tarkon likitoci suka yi da na sani ai ba su da iyaka, musamman nurses da dama su ne lambar farko wajen faɗa tarkonsu." Nabila tana dariya take, "Shi yasa kin gani zama na a asibitin nan ba irin haukar da ban ga an yi akan likitoci ba, amma wallahi nawa ido. Ko a jikin hijabi na ban taɓa ɗora a kaina tunanin kowane likita ba. Ɗan muntari na da aikin zaman ofis ɗinsa ya fi mun. Mu yi ta shan maganin basir muna ci gaba da aikinmu." Ta faɗa abin da ya sa suka ƙyalƙyale da dariya a lokacin. Kuma yanzu da take tunawa, tana kuma haɗowa da dukkanin maganganun da Nabila ta sha bata a kansa tun farkon zuwanta asibitin nan. Sai zancensa na san auren nata ya kasa zaunan mata. Daga ita me ya gani a wajenta lokaci guda da zai ajiye dukkanin waɗancan halayen nasa ya ce zai aure ta? Ko dai yaudara ta zai yi kamar yadda aka faɗa ana yi? Sai ta kasa rarrabe tunaninta, ta kasa gane idan har ya cancanta ta kai shi wajen su kawu babba, kuma ta furta cewa ta amince da shi ɗin. To idan bata amince da shi ba kuma duk sanda su kawu babba suka buƙaci ta gabatar musu da wani, wa za ta ce? Ta yaya a yanzu za ta iya haƙura da Tayar ɗin da yake zaɓin Gwaggo? Ya Safina, murya Ukti da ke shigowa kicin ɗin ta katse mata tunaninta a lokaci guda. Ta juya ta kalle ta. Ita da wata ƙawarta ne dukansu sanye da hijabin makarantar daren da suka je. "Kuɗin wata aka ce wai a kawo," ta faɗa suna ƙarasowa ciki.
Yanzu Ukti, har sai da aka zo korar kuɗin wata sannan zaki faɗa? Ta tambaya tana kallonta. Wallahi ya Safina, ni idan na dawo mantawa nake, kuma mu 'yan sauka ba a tuna mana. 'Yan yara 'yan ƙananan aji su aka fi tunawa. Yadda ta faɗi kalmar 'yan sauka ya bata dariya, don wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma ta shiga makarantar. Sanin cewa duka ƙawayenta a ajin sauka suke, don haka dole kai tsaye ajin aka kai ta da ta je. Ta juya ta kalli butar shayin da bata tafasa ba har yanzu. Ta dai yi zafi, amma in ta sauke haka ba zai daɗin sha ba. Sai ta lissafa cewa kafin ta je saman ta dawo ya tafasa sosai. Da haka suka tafi gaba ɗayansu zuwa saman inda za ta ɗauko mata kuɗin makarantar. Suka fita suka bar kicin ɗin a daidai lokacin da Sadiya, ɗaya daga cikin masu aikin gidan, ta bi su da kallo suna hawa benen. Sannan ta juyo ta hangi kicin ɗin. Idonta ya gane mata shayin da ke kan wuta har yanzu. Damar da ta daɗe tana nema ta haska a idanunta. Zuciyarta ta washe a lokaci guda. Ba shiri ta ajiye marar kwashe tuwon da ke hannunta, ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Kafin ta ƙarasa ta kwanto wata 'yar ƙaramar farar roba da Anta Hajar ta bata da cewa ta yi duk yadda za ta yi ta saka a cikin wani abu da ta san Safinan za ta ci. Kuma cikin sa'a ta ƙarasa har kicin ɗin ba tare da wani ya biyo bayan ta ba. Tana shiga ta buɗe butar shayin nan ta zazzage abin da ke cikin farar roban nan a ciki tas. Niƙaƙƙen garin ko ya tarwatse a ciki, ya baje a cikin ruwan daidai lokacin da shayin ya fara tafasa yana fitar da ƙamshinsa mai daɗi. Sai da ta rufe butar sannan ta juya, ranta ya fari ƙal da tunanin za ta ninke 'yan canjin da aka yi mata alƙawari. "Dan Allah, idan an bani canjin in siyo rake?" Ukti ta tambaya bayan da suka sako ƙasa daga ɗauko kuɗin. "Ki siyo, na san gogo ma za ta sha, amma ki ce siyayyanka miki dan Allah." Safina ta faɗi tana komawa kicin ɗin. Su kuma suka yi hanyar fita. Tana shiga ta kashe wutar ti ɗin sannan ta ɗauko ta koma sama. A can suna da kofuna da komai. Da ta koma, Gogo da Kawu Suleiman suna ta hirarsa har a lokacin. Ta zuba mishi shayin su duka uku, sannan ta juya ragowa a cikin wani ɗan ƙaramin flask. Kurɓar farko da Kawu Suleiman ya ɗago ya kalle ta. "Gaskiya za a samo min ganyen shayin nan. Wai a ina kuke samun abubuwan 'yan gayu ne a gidan nan?" Gogo ta ce, "Ai Safina ta iya siyo abu, in dai ka ga abu a wajenta to kuwa mai kyau ne." Ya gyaɗa kansa. "Eh, to za mu zo mu yi bincike a kayanki gaskiya." Tana dariya ta shiga ɗaki riƙe da nata kofin don ta ba su waje su ci gaba da hirarsu. Tana shiga ko idonta ya kai kan wayarta da ke yashi a kan gado. A lokaci guda kwakwalwarta ta tuno mata da Aliyu da kuma abin da ya gaya mata jiya. "I will love to kiss you good morning in that situation, Safina." Ta rintsa idonta tana sake jin tasirin kalamansa a cikin kanta. Allah ya sani abin da ta dinga ji a lokacin nan bata san meye ba. Kawai ji ta kanta yayi ringing a lokaci guda, sannan kuma ya tsaya cak a cikinsa. Motsi da hannunta ma yake yana bin zanen wata fulawa jikin rigarta ya daina. Ta yi shiru kawai ba tare da ta ma san me za ta ce ba. Kuma bai damu da shirin nata bai ci gaba da maganarsa. "Za mu yi abubuwa da yawa, Safina. Kin ji? Abubuwa da yawa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu da take sake tuno kalaman, bata san lokacin da bakinta ya lalubo wannan salatin ba tana rufe idanta. Yadda suka yi sallama ma a lokacin ita ba za ta ce gashi ba. Amma yanzu idan ya sake kiranta, bata ma san ta ya za ta ɗauka ko abin da za ta ce masa ba, saboda wata irin kunya da take ji tana ratsa ta. Sai kuma ta ɗan tsaya tunani. Yau tun da safe ai ba su yi waya ba ma. Tunaninsa da take yi kala-kala shi yake sa take jin kamar ta yi magana ne da shi. Allah ya sa dai lafiya. Ta yi wannan tunanin, sai kuma ta kalli lokaci a agogon da ke saman madubi. Dare bai yi sosai ba, ta san dole zuwa anjima zai kira ta. Bari ta gama shan tea ta yi sallah kafin nan tukunna. Sai ta kai kofin bakinta tana shakar da daɗin ƙamshin kayan shayin da ya shiga hancinta. Idonta a rufe a lokaci guda ta kurɓa a bakinta. Ta sha ta sake sha. Ba ta tsaya ba sai da ta kai ƙarshe, tana jin yadda zafinsa ke sauka a cikinta. Abin da bata sani ba shine, a duka lokacin da ruwan ya sauka a cikinta, sai wani ɗan mai tsitsin baƙin hayaƙi ya taso daga cikin ruwan ya tarwatse a cikin iskar cikinta. Kwatankwacin yadda ake hayaƙin wutar garwashin da aka watsa wa ruwa. Yadda yake tasowa a lokaci guda sannan ya baje a lokaci guda. Da haka tana ajiye kofin ta ji kanta ya sara a lokaci guda, sannan wani abu kamar ƙwarnafi ya taso zuwa ƙirjinta. Sai kuma ta ji ta tafi luwu kamar ana janta zuwa wani rami da ba shi da ƙarshe. Sai ta danƙo zanen gadon da take kai, sannan ta sauka zuwa ƙasa tana jin kamar jikinta yana karkarwa. Ɗakin ya shiga juya mata a lokaci guda. Ta riƙe bakin gadon tana jin kamar shine kaɗai sauran abu mai ƙarfi da yake riƙe da ita a cikin duniya da ke shirin kifar da ita. Tsawon kusan mintuna 5 a haka kafin ta fara jin alamun sauƙi-sauƙi. Sai kawai ta saki jikin gadon sannan ta kwanta a ƙasan kan kafet.
Tana jin yadda ɗakin ke ci gaba da juya da ita da ƙwaƙwalwarta. Ƙwaƙwalwarta da ta goge komai a lokaci guda ta karkaɗe komai. Ta ji ta fayau, babu duk waɗannan tarin tunaninnukan ko makamancinsa. Kamar hoton wani shahararren fili da tsakar dare, lokacin da babu hoton ko ƙwayar mutum guda da tasirin daren bai sa ya kai haƙarƙarinsa ƙasa ba. Ta rufe idanunta tana ci gaba da karɓar yanayin, kafin jirkitattiyar ƙwaƙwalwarta ta yi nasarar kamo suna guda a cikin sunayen mutanen da ta sani a duniya kaf. Ta zana shi raɗau a cikin kan nata. Tahir.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.